Jama'a, assalamu alaikum. Za kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayyar Najeriya na shirin ɗaukar matakin haramta hayar babura waɗanda aka fi sani da acaɓa a faɗin ƙasar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya koka saboda taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ƙungiyar makarantun jami'a ASUU za ta dawo daga yajin aikin nan da makonni 2 masu zuwa. Masarautar Ɗan Doto a jihar Zamfara ta tuɓe rawanin sarkin da ya naɗa ɗan bindiga sarauta a jihar. A fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta ɗauki ɗan wasa Cucurella a wannan kakar da muke ciki. Kanin labaran aka saurara, ga cikakkun su tare da ni Yahaya Balafage. A yau muna Alhamis 22 ga watan Zulhajji shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Yuni shekara ta 2022. Ga labaran kamar yadda aka tsara. Gwamnatin tarayyar Najeriya na duba yiwuwar haramta acaɓa a Najeriya. Ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami ne ya bayyana haka a yau bayan kammala zaman majalisar zartarwa a ƙasar. Minista ya ce gwamnati na lura cewar ana amfani da babura wajen aikata laifuka daban-daban, a don haka suke duba yiwuwar haramta acaɓa a wani salo na kawo ƙarshen ta'addanci. A wani bincike da gwamnati ta yi, ta gano cewar ana amfani da babura masu kafa biyu wajen aikata laifi, haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da kuma sauran ayyukan ta'addanci. A wani zama da shugaban ya yi da ministan harkokin 'yan sanda da ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola, ya ce a wannan lokaci gwamnati tana ɗaukar ɗamarar, ta ɗauki ɗamarar yaƙi da ta'addanci da kuma kawo ƙarshen kashe-kashen da ake fama da shi a ƙasar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da kisan da wasu garkuwa da mutane suka yi wa wani fasto a jihar Kaduna bayan kwanaki 5 da yin garkuwa da shi. Shugaban ya bayyana haka ne ta bakin mai taimaka masa fannin yada labarai Malam Garba Shehu ya fitar a jiya Laraba. Cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce Buhari ya kaɗu matuƙa da kisan da aka yi wa babban malamin addinin Kiristan, kuma wannan ya nuna waɗanda suka yi aika-aikar mutane ne masu son tayar da hargitsi a Najeriya. Ya ce irin waɗannan hare-haren da 'yan ta'adda suke kaiwa al'umma ba su ji su gani ba, ba su ji su gani ba ni ba, wannan naƙasu ne ga gwamnati. Don haka tsaro na ɗaya daga cikin alkawarin da muka yi wa al'umma tun a lokacin da muke neman yaƙin zaɓe. Muhammadu Buhari ya ce ƙudurinsa ne na kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya yana nan daram dam kamar yadda ya bayyana a baya yadda ya ɗauki alkawarin a farko. Sannan ya ce yakan kira shugabanni a fannin tsaro domin tattauna matsalar domin zuwa lokaci-lokaci a magance ta. Sannan ba za mu bari jami'an tsaro su huta ba har sai an cimma wannan nasarar a faɗin ƙasa Najeriya. Daga ƙarshe ya ce yana mai miƙa ta'aziyya ga iyalan wannan fasto Reverend Chinenyem da kuma gwamnatin jihar Kaduna da ma al'umma baki ɗaya. An sace fasto Reverend ne a kwanaki 4 da suka gabata, inda aka tsinci gawarsa a wani waje na daban a hallaka shi. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun hallaka sun kai hari garin Kafancan. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari garin Kamfani Waya a karamar hukumar Kontagora ta jihar Neja a safiyar yau Alhamis. 'Yan bindigan waɗanda suka je garin da safiyar yau Alhamis sun hallaka mutane da ma yi wa wasu dama raunuka. Wasu shaidun sun bayyana cewa suna kan hanyarsu ta zuwa kamfani, sannan suka ga al'umma a ƙauyen na gudu tare da ɓuya, sannan suka ce masu suna killace shanu, sannan suka ce kuma ku ɓuya. Har yanzu dai iya mutanen ba san iya mutanen da aka hallaka ba yayin kai harin. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ba ta magantu dangane da lamarin ba Kawo yanzu da muke haɗa wannan rahoton, jihar Neja na cikin jihohin arewa da suke fama da matsalar tsaro a Najeriya da kuma matsalar 'yan fashin daji da ma masu garkuwa da mutane. Masu kallon mu, kada a shafa, ana kallon labaran ne daga nan ɗakin yada labarai na Matashiya TV. Za a iya kallon mako ina ake a faɗin duniya ta adireshinmu na yanar gizo a kan lambar waya kamar haka: 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To barkanmu da dawa. Gwamnatin jihar Kano ta baiwa wani ɗalibi tallafin karatu domin ƙarfafa masa gwiwa. Gwamnatin ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya bayar da tallafin kuɗi naira miliyan 3 ga ɗalibin mai hazaƙa. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da rahoton.
Dr. Mariya Mahmud Bunkure ita ta gabatar da kuɗin naira miliyan 3 ga Suyuɗi Sani Musa. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya yi alkawarin bashi naira miliyan 3 bayan da ya zamto zakaran gwajin dafi a gasar ɗalibai da aka yi a Najeriya, kuma ya zamto na ɗaya a arewacin Najeriya. Suyuɗi Sani Musa, matashi ɗan jihar Kano, ya rabauta da samun kuɗi naira miliyan 3 daga gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa jajircewarsa yayin da aka rubuta jarrabawar ɗalibai masu kimiyya da fasaha a Najeriya. Kwamishiniyar ilimin manyan makarantu a jihar Kano, Dr. Mariya Mahmud Bunkure, ta yi jawabin godiya tare da tabbatar da cewar hakan na daga cikin tsarin gwamnatin jihar Kano.
Mun tara ku saboda ku gani cewa lallai mai girma gwamna ya cika alkawarin da ya ma wannan ɗanasa. Baya da haka, fatanmu Allah ya sa a amfana da kuɗin, a yi abin da ya kamata a yi da shi. Dalilin da ya sa mai girma gwamna ya saki wannan kuɗi shine saboda a sauƙaƙa wa mahaifinsa wahala ta registration na makaranta. Kowa ya san yadda karatun likita yake, abu ne da yake da cin kuɗi da makamancin haka.
Sani Musa Abdullahi, mahaifi ga Suwiɗi, ya gode wa gwamnan jihar Kano da kuma sauran mutanen da suka jajirce har ganin wannan tallafi ya isa ga matashin. Suwiɗi Sani Musa, matashin da ya rabauta da tallafin naira miliyan 3 domin yin karatun digiri da kuma digirin digirgir bisa sa idon gwamnatin jihar Kano wadda ta ɗauki nauyinsa. Ya gode wa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya ɗauke shi a matsayin shugaba kuma uba wanda ya tallafi rayuwar iliminsa a wannan lokaci.
Kuma zan so na gode masa a bisa tsarin da ya yi a lokacin da muna makaranta na ba da ilimi kyauta kuma dole. Wannan shine yake nuna mai girma gwamnan Kano ba yana aiki ba ne a matsayin Iya jajirtaccen shugaba yana aiki ne a matsayin uba, domin duk wanda zai baka ilimi kyauta kuma ya ce ka yi dole, kyauta a matsayin shi na jajirtaccen shugaba kuma dole a matsayin shi na uba.
Mutane daban-daban ne suka halarci taron miƙa tallafin. Daga ciki akwai kwamishinan matasa da wasanni na jihar Kano da kuma babbar sakatariya a kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kano, sai sauran mukarraban gwamnati a ɓangare daban-daban. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
A nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa ƙungiyar malaman makarantun jami'a ASUU a ƙasar za ta koma aiki nan da makonni 2 masu zuwa. Hakan ya fito ne daga bakin mai taimaka shugaban ƙasa ta fannin yada labarai Malam Garba Shehu a jiya Laraba. Ya ce yajin aikin da ASUU ta yi tsawon watanni 5 babu karatu zai zo ƙarshe nan da sati 2 masu zuwa. Sai dai Garba ya ce batun da ake yadawa na cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa ministan ilimi Adamu Adamu lokaci da su daidaita da ASUU tsakanin su da gwamnati ba gaskiya ba ne, kuma mutane su daina yada labarin da babu sahihancinsa. Malam Garba Shehu ya ce sun tattauna da ministan kwadago Chris Ngige, inda ya tabbatar masa da cewa za a koma karatu nan da makonni 2. Ƙungiyar ASUU ƙungiya ce wadda malaman makarantun jami'a suka buɗe ƙarƙashin jami'o'in ƙasar Najeriya, kuma an kafa ta ne a shekara ta 1965. Sannan ASUU tana neman wasu haƙoƙinta daga gwamnati, farawa da biyan ta albashi da kuma alawus alawus. Masarautar Ɗan Doto ta tuɓe sarkin da ya naɗa ɗan bindiga a masarautar jihar Zamfara. Mai magana da yawun masarautar gargajiyar Alhaji Lawal Magaji shine ya bayyana haka ga manema labarai a jiya Laraba, inda ya ce sun yi hakan ne domin kawo ƙarshen rashin tashin hankalin da ake fama da shi a Zamfara. Masarautar Ɗan Doto ƙarƙashin Sarki Aliyu Marafa sun naɗa Ado Aleru, wanda 'yan sanda ke nema ruwa a jallo a jihar. A kwanakin baya dai suka yi wannan naɗi, inda suka naɗa Ado Aleru a matsayin sarkin Fulani 'Yan Doto, wanda masarautar ya bayyana cewa mutane sun samu damar bisa yin wannan naɗi, mutane sun samu damar komawa gona domin yin noma, saboda naɗin sa a matsayin mai garin zai sanya kuma ido game da hare-haren da 'yan bindiga waɗanda za su kawo garin hari. Sannan suka ce hikimar naɗin za a kawo zaman lafiya da ake nema a ƙasar 'Yan Doto, da kuma yin kuma sun yi hakan ne domin wata ba da wata manufa ba, domin cimma matsaro da kuma yin sulhu da 'yan bindiga. Gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin gwamna Bello Matawalle ta ɗauki matakin tsige sarkin Aliyu sakamakon wannan naɗi da ya yi. Naɗin wanda aka yi shi a cikin makon nan ya jawo cece-kuce ga al'ummar ƙasar. 'Yan bindigan tare da hana sarakuna bayar da makami har sai an tuntuɓi gwamnati. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta bayyana sha'awarta na ɗaukar ɗan wasa Marc Cucurella nan da ba da jimawa ba. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Man City Pep Guardiola shine ya bayyana haka ga manema labarai. Guardiola ya ce yana ganin rawar da ɗan wasan na Brighton yake takawa shi yasa ya nemi ya yi aiki da shi a nan gaba. Guardiola ya bayyana cewa ɗaukar Cucurella zai maye gurbin ɗan wasan da ya tafi Arsenal, wato Zinchenko. Mai horas da 'yan wasan na Man City, bayan nasarar da ya samu a wasan da suka fafata da wata ƙungiya Amurka a jiya Laraba. Cucurella ya samu babbar lambar girma a gasar Premier a ƙasar Ingila a kakar wasan da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana ta ƙoƙarin yin garan bawul tun kafin shiga sabuwar kakar wasanni ta 2022 zuwa 23 a wannan shekarar. To masu kallon mu duka duka a nan labaran suka zo ƙarshe. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim ya haɓa lafage na karanto, nake cewa mu kasance lafiya.